Asibitin, tun da ke aikin ɓangaren ka na kula da ƙasusuwa ne. To, ɓargo fa, ya ake da shi tun da a cikin ƙashi yake?
Eh to, ɓargo akwai cututtuka da suke samun ɓargo. Ba wai muna zuwa mu gyara shi ba. Za ka iya samun akwai infection da muke kira osteomyelitis, za ta iya taɓa wannan ɓargon. Muna zuwa mu je mu kankaro ciki, mu sa wani antibiotic kamar magani a ciki da zai rinka fitar da magani da zai kashe wannan ƙwayoyin, kankare gurin, aiki a gurin. Yau to haka muke. Akwai kuma wani lokacin za ka ga ciwon daji ne yake kama shi. Wani lokacin ciwon daji ne ya kama, akwai waɗanda muke kira hematologist, su kuma su suke kula da ɓangaren jini, sai mu tura wannan patient ɗin. Akwai waɗanda muke kira oncologist, su kuma suna lura da duk wani ciwo da yake da kansa, ciwon daji, su ma akwai magungunan da suke musu. So ya danganta da me ya taɓa ɓargon da ake yi.
To, za ka ga wasu illa ta sa sun gurgunce. To, ya kuke kula da irin waɗannan?
Shan inna dai shine dai polio ɗin ne da muka yi magana yau. So irin waɗannan, kamar yadda na gaya maka, su ta riga ta taɓa su ne, jijiyoyi ne daga ƙwaƙwalwa da suke saukowa su kula da wannan kafar. Abin ita ƙwayar cuta ta viral polio ɗin ta je ta ɓata. To idan sun zo, za mu fahimci ne shi wannan mara lafiyar me ya zo mana da shi, menene damuwar shi, tsayawa ne baya iya yi, tafiya ne baya iya yi, ko kuma kafa ce ba kwari. So duk waɗannan abubuwan sai mu ga idan tsayawa ne baya yi, akwai waɗanda muke kira physiotherapist, masu gashi. Muna tura su gurin su, su je su yi musu exercise, da kowanne nama ƙarfin shi zai ƙaru, kowannen jijiya ƙarfinta zai ƙaru. Idan duk ba su ba, akwai ayyuka da ake musu na jijiya, ƙarshen nama wanda ya je ya taɓa kashi, shi kuma za ka iya cire shi ka canja mishi guri yadda aikin shi zai canju, ko kuma ka miƙar da ƙafar ka sa ƙarafu daga waje yadda dai ƙafar za ta miƙe. Amma dai ba za ka iya maganin wannan polio ɗin ba, sai dai ka taimaka mishi ya miƙe ko ya fara tafiya. Wani lokacin duk da ka yi operation ɗin ma, akwai abin da muke kira orthosis, wani ƙarfe ne suke sa wanda zai ƙara ƙafar ƙwari, su rinka tafiya da shi ba tare da sun sa wannan sandunan da ake amfani da su ba. So akwai taimako da ake musu gaskiya na su yi tafiya.
To, akwai kuma wannan ciwo na tundirmi wanda za ga kafar mutum ta zama ta yi girma da yawa.
Na gane, na fahimta.
To, ya ake musu shi kuma, ƙashin ne shi ma ko kwa?
Shi tundirmi gaskiya ba kashi ba ne. Akwai wata hanya da take ɗebe ruwa na jiki take mai da shi zuciya, muna kiranta lymphatic vessels. Su suke janye wannan ruwan. So idan suka samu matsala, to shi ne za ka ga ruwan baya tafiya zuciya, sai ya taru a cikin shi kafa, tsakanin fata da nama. Wannan kitsen na tsakanin fata da nama, sai ruwan ya rinka taruwa a ciki, sai kaga kafar ta zama katuwa. So idan suka zo su, akwai likitoci da muke kira likitocin plastic and reconstructive surgeons. Su waɗannan aikin su dama duk wata halitta ta jikinka da ta ɗan karkace ko da damuwa ko za a cike, su suke gyarawa. Ko da yake dai mun san ba za a yi gyara a koma kamar da ba yadda mutum yake, amma dai za su ƙara wurin ya ƙara kyau. So su za su duba su gani cewa za su iya zuwa su je su rage wannan kitsen da ya girma ne, su ciccire shi, su mai da kafar ta zama siririya. Idan sun ga ba za su iya ba, wani lokacin kafar ƙwayar cuta ya shiga, ko kuma ta yi ciwo miki da ya ƙi ya warke, ko kuma ciwon daji ya hau, ko kuma wannan mara lafiyar shi ya gaji da duka magungunan da ake bashi, so sukan turo su gurinmu, sai mu yanke kafa. Abin da muke musu kenan. An yanke kafa kuma dama gaskiya akwai ta bature da ake sawa. So muna ba su shawara ne cewa idan an yanke kafar nan, za a sa muku ta bature, za ka ga kuna tafiyan ku ba tare da sanduna.
To, wani lokacin za a ga mutane sun zauna a rana, sukan ce wai an ba su shawara ne a asibiti, rana tana taimakawa kashi ya kwari.
Gaskiya ne.
To, bayan rana, wasu abubuwa ne kuma suke sa kashi ya kwari?
Wasu abin da yake faruwa, ita rana akwai abin da muke kira vitamin D. So shi natural vitamin D ne da yake zuwa, ba rana mai zafi ba, irin dai rana kamar za a ce Hantsi, yauwa, to ba dai rana mai zafi, musamman yara.
hantsi.
So wannan vitamin D ɗin idan suka samu wannan haske, idan ya shiga ciki, shi kuma jiki ta ɓangaren hanta da koda yana juya zuwa vitamin D ɗin da zai wa mutum aiki a jiki. To bacin wannan, muna ƙara cewa kuma a ɗauki abinci kamar wanda yake da 'ya'yan itatuwa a ciki, kamar su lemo da ayaba da kankana, Ana samun vitamin C sosai a ciki, da su salad haka da ake ci, da su yakuwa da zogale da sauransu, da madara da hanta, duka za a iya samu a ciki. Za a samu vitamin B da vitamin C wanda zai ƙara ƙashi ƙwari.
Shi buƙatar ƙarin ƙashin takan tsaya ne ga yara ko har manya ma, komai shekarunsu?
Eh, shi ƙwarin ƙashi ya taɓa kowa ne. Akwai waɗanda ake haifa yara, za ka ga ƙashinsu ba shi da ƙwari, suna zuwa mana da karaya da kuma lanƙwashewan gurare, muna gyara su. To amma idan aka samu cewa mutum ya yi ɗan exercise, ya ɗan motsa jikin shi daga shekaru kamar yana girma a zuwa 25, 30, a lokacin ƙashin mutum zai yi ƙwari sosai. Irin ya karaya ma da mutum zai samu idan ya manyanta shekara 60, 70 da manya suke samu, ko kana bacci ka je juya ka ga kashi ya karye, ko kuma a gida a ɗan zagaye ɗan kaɗan a faɗi sai kashi ya karye. To duk waɗannan abubuwan za ka ga sun yi sauƙi. So shi rashin ƙwarin ƙashi ya danganta ne da shi yaro da kuma dattijo, amma matasa yawanci ba su fiye samu ba saboda yanayin ayyukansu da zirga-zirga. Shi ko yaro a lokacin bai fara wannan zirga-zirga ba, shi kuma babba girma ya zo mishi, ya rage aikace-aikace. So in dai ba ya yi ɗan atisaye ba a wancan yana yarinta, so in ya manyanta a haka, watakila kashin shi ba kwari, zai iya samun wannan karaya. So su muke ba shawara su kuma su rinka cin waɗannan abincin, ko kuma mu ba su magunguna da zai taimaka musu ƙwarin kashin su ya kwari.
Daga ƙarshe, mai cassa bone ke ya kuke da su?
To ita cassa ya danganta da shekarun yaro. Kamar daga sanda aka haifi yaro zuwa shekara 2, akwai cassa da zaka ga gwiwoyin sun buɗe, akwai kuma wanda zaka ga sun yi K-leg, sun yi haka. So duk idan sun zo muna duba ne muga a wace shekara yaro yake. Daga sanda aka haife shi zuwa shekara 2, zaka ga kafarsu ta ɗan buɗe ne wajen gwiwa. Daga shekara 2 zuwa shekara 4 kuma za ta yi K-leg ne haka ta koma ciki. So duk muna duba. Idan muka duba, akwai wani abu kuma da muke kira rickets. Shi kuma irin rashin lafiya ce idan vitamin D ya ma karanci. So idan yaro yana da wannan, zaka ga goshin fuskar shi ya yi tsawo, zaka ga cikin shi ya zama ƙato ba ƙwari, zaka ga ƙashin shi nan kaɗan gashi akwai ramuka haka a gefe da gefe da zaka gani. Zaka ga hannun shi nan ya yi faɗi saboda in ya fara rarrafe ƙashin ba ƙwari zai yi faɗi. Wasu ma sukan zo mana ne da karaya masu cin sa irin waɗannan ciwo. So idan duk muka bincika muka ga cewa wannan ricket ɗin ce ta dawo, za ka ga cewa an yi gwaji, shi vitamin D ɗin ya yi ƙasa ko kuma calcium ta yi ƙasa, to sai mu ba su magani na vitamin D da calcium sai su rinƙa sha. Amma idan suka kai wasu shekaru kamar shekara 8 zuwa 10, idan bai gyaru ba, akwai operation da muke kiran shi corrective osteotomy, sai mu je sai mu gyara kafa. Amma kuma ba za mu gyara nan ba sai dole wannan sinadaran na calcium da na vitamin D sun zama daidai a jini. Idan ka je kai aiki suna ƙasa, aikin zai daɗa koma saboda ƙashin ba ƙwari. So dole sai ƙashin ya yi ƙwari ta ba su wannan magungunan, sannan sai mu je sai mu miƙar da ƙashin.
To ashe in aka haifi yaro gara a fara zuwa ku auna shi.
Eh, ai ka san yanzu abin da yake faruwa, dama ana haifan yaro, asibitocin da suka ci gaba akwai likitocin yara gaskiya da suke duba yaran gaba ɗaya su ga ko akwai wata damuwa. In akwai wata damuwa sai su ga wani likita ya kamata su kira wani. So abin da suke wani lokacin kuma za ka ga duk babu komai a yaron, sai ya ɗan fara girma sai wannan abin, saboda yanayi na zamani da irin abubuwan da muke ci duk an mai da su na zamani. Abincinmu na gargajiya duk an rabu da su, wanda wannan abubuwan duk suna ciki. Sai ka ga sai abin gwangwani, sai abin kwalba, sai waye. To sai ka ga wani lokacin sai yaron ya fara girma wannan abin zai fara fitowa, to sai su sauri su je asibiti.
Dokta, mun gode ƙwarai da gaske.